Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai ɗauraya za mu yi a gurguje dangane da abubuwa da suka faru a kasuwar musanyar 'yan wasa mintin ƙarshe, yayin da za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanai da suka yi ta kai kawo yayin da muka ga sabbin jerin 'yan wasa da suka dangana ƙungiyoyi daban-daban. A daidai wannan lokaci dai babu wuta kuma an yi ruwa, waya na ba caji, power bank ɗina kuma ya ɓace. Haka ko ai an samu matsala kenan, dole sai na je na siyo sabon power bank. Haka kafin sannan za dai mu yi amfani da abin da muke da shi ne kawai don ganin mun yi ba ka bayanin da kake bukatan ji a daidai wannan lokaci. Kada dai mu barka ba komai, dan kasuwar musanyar 'yan wasa kan an riga an karkashe ta a ƙarshe, wato an riga an kammala kasuwar baki ɗaya. Ko wasu jerin ƙungiyoyi a halin yanzu duk wanda bai ɗauki kowa yake buƙata ba dai shikenan, sai kuma watan Janairu idan Allah ya kai mu insha Allahu. Amma dai bayani na gaskiya a daidai wannan lokaci shine an rufe kasuwar musanyar 'yan wasa na kakar shekara ta 2023, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar, kuma kamar yadda hukumar tsare-tsare da wannan kasuwa a nahiyar Turai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba mu dubi bayanan, kar cajin wayar na ma ya kare baki ɗaya ban ma saka bidiyon baka baki ɗaya. Idan muka dubi bayanan da ke fitowa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa bayan karkare ta, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a iya cewar ita ce ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya aiki a wannan kasuwa a mintin ƙarshe, inda ƙungiyar bata ɓata lokaci ba wajen fara tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Sergio Reguilon daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Ɗan wasa wato Reguilon da ya dangana filin wasa na Old Trafford ne a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar kunce zuwa watan Janairun shekara ta 2023. Kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, raunin ɗan wasa Luke Shaw shine ya sanya Manchester United ɗin ta koma kasuwa a halin yanzu take yunƙurin sauya tawaga, ta sauya abubuwa don ganin taka ɗan wasa da zai mai gurbin Sergio Reguilon, da zai mai gurbin Luke Shaw kai afuwan. Sergio Reguilon shine ɗan wasan da Manchester United ta cifano kuma tuni ta tabbatar da kammala ɗaukansa. Akwai abin da nake tunowa in na tuno da Manchester United, na tuno kuma da Sergio Reguilon. A 'yan shekarun da suka gabata akwai kakar da Manchester United ya kamata ta ɗauki wannan ɗan wasa, amma yarjejeniya ta gagara kulluwa na tsakanin United ne ma da Sergio Reguilon ɗin. Abin bai yiwu ba, a ƙarshen Reguilon ne zo dangana Tottenham Hotspur. Gashi dai inda Allah ya rubuta zaka sha ruwa dole ka gaje. Ga Reguilon yanzu ya tafi Manchester United, ya dangana ƙungiyar, yana ma buƙatar sau sheka zuwa ƙungiyar saboda ya ɗauki tsawon lokaci yana zaune a benci a Tottenham, babu lokacin taka wasa, babu duk wani abu da yake buƙata, kawai yana zaune ne a benci a cikin ƙungiyar ta Tottenham. Sai ƙungiyar ta Manchester United ta je ta tallafo kuma ta ce shi ta kawo shi cikin wannan mataki. A daidai wannan lokaci dai ƙungiyar ta Manchester United da ke shirin tunkarin wasanni a gasar cin kofin zakaru, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ina gan ban manta sunansa ba, Umar Aliyu ne ko Gambo Aliyu, ɗaya daga ciki dai ina ga shine, sai da ya turo sako, ya tura mu wani sako tukunna sai ya lalube ni a waya. Ka san me ce? Wai ce mun yi a gaya wa Bayern Munich, a gaya musu su 'yan magoya bayan Manchester United ba su zo da wasa ba. Dama ce shine shugaban magoya bayan Manchester United na nahiyar Afirka baki ɗaya. To don haka a gaya wa Bayern Munich ba su zo da wasa ba, kuma bayan ta shirya tunkarinsa a gasar cin kofin zakaru. To kai fa kaji mutanen Manchester United kenan, shugaban ku ya furci. Za mu jira mu ga karawanku da bayan ɗin nan ai. Ni saboda wannan bayani da ya ma sa na ƙara saka wato lambarsa a daidai matakin da ya dace, saboda suna buga wasa da bayan zan lalube shi. Suna buga wasa. Ni sunansa ne kwanta mu, ina ga Gambo Aliyu ne ko Umar Gambo, ɗaya daga ciki dai ina ga sunansa kenan. Ai na san zai zo ya gani, zai zo ya gani insha Allah. Amma dai Manchester United ta ce fa ya ce shine mai Rasmus Højlund, shine mai dan wasa Sofyan Amrabat. Gashi dukkaninsu sun tabbata ƙungiyar ta Manchester United ta kammala ɗaukan su. Reguilon shine dan wasan da United ta fara tabbatar da kammala ɗauka, bayan nan ta tabbatar da cewa Jonny Evans ya dawo ƙungiyar, ya sanya hannu akan kontragi na ɗan tsakaitaccen lokaci a ƙungiyar ta Manchester United, kafin kuma daga bisani ƙungiyar ta Manchester United duka a mintin ƙarshe na kasuwar ta musanyar ɗan wasa ta tabbatar da kammala ɗaukan Sofyan Amrabat daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuɗin da United za ta biya euro miliyan 10 da kuma euro miliyan 25 a matsayin damar da take da shi na cefano ɗan wasa Sofyan Amrabat akan kontragi na dindindin a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin Manchester United da Sofyan Amrabat, kuma ni ana wa ganin ma dan wasa Sofyan Amrabat cefanansa gaskiya shine dan wasan da zan iya cewar a gasar ajin Premier ya dangana ƙungiyar da take bukatansa. Idan aka ci in zaɓi ƙungiyar da ta yi cefanen mai nagarta, cefanen da ya fi kowane cefane, ina ga Sofyan Amrabat ɗin nan zan ɗauka gaskiya da ya dangana Manchester United. Dan Amrabat ya san aikinsa, ina ga maka ya san me ke yi.
Na raba ka ga ilimi, ga kuma yana da lissafi. Ka san Balarabe in ya iya abu sai a hankali. Amma United ta yi babban kamun gaskiya na Sofyan Amrabat nan. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance, inda United din take ci gaba da shirin tunkaran Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasan da za su fafata a ranar Lahadi. Kazalika tuni mai horaswa Erik ten Hag tabbatar da cewa Rasmus Højlund, sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, ya shirya tsab domin fafata wannan wasa, yayin da bayanai daga wata majiya suka bayyana cewa Højlund zai sanya riga mai lamba 11 ne a Manchester United, duba da cewar tuni ƙungiyar ta Manchester United ta tabbatar da cewar ɗan wasa Mason Greenwood ya fice daga ƙungiyar, inda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a daidai wannan lokaci a matsayin aro zuwa shekara ta 2024. Bayanan dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta United ta ƙi yanke kontragin Mason Greenwood, kuma ta bayyana cewar ta ba shi dama ne ya dangana wani sabon wuri, ya kuma fara yunkuri na ganin ya shawo kan tarihinsa na murzali da a daidai wannan lokaci. To fa, Mason Greenwood, Manchester United dai ta kujerar naki ta ki rabuwa da shi saboda ɗan wasa ne mai nagarta shi ma. Amma za mu jira mu gani. Yanzu kam Rasmus Højlund ya ɗauki rigansa, shi kuma ɗan wasa Alejandro Garnacho shi ma an bayyana cewa riga mai lamba 17, rigan da tsohon ɗan wasan Manchester United Fred ya ajiye tafi, shine rigan da ɗan wasa Alejandro Garnacho zai kuma sakawa a ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga al'amarin ƙungiyar ta United din da zai kasance a daidai wannan lokaci bayan wannan gagarumin cefane da ta yi. Mu tsallake Manchester United ko mu dangana Liverpool a gurguje, inda ita ma ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Ryan Gravenberch daga ƙungiyar ƙwallon ta wato Bayern Munich. Dan wasa Ryan Gravenberch ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya sanya hannu akan kontraginsa, ya sanya rigar ƙungiyar ta Liverpool, kuma bai ɓata lokaci ba wajen tabbatar da jin daɗinsa da kuma bayyana cewa Liverpool ɗin tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier, shi yasa ya dangana ba tare da yin tunani biyu ba. To ba wannan ba. Dan wasa Ryan Gravenberch ya tsallake ya bar Bayern ne a cikin damuwa, ina ga maka. Saboda Bayern ɗin yunkurin da ta yi na cefano Joao Palhinha ya citira. An shiga tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyar, yarjejeniya ta kullu, dan wasan har ma ya dangana birnin Munich, ya yi gwajin lafiya, har hotuna ya ɗauka da rigar Bayern. Amma saboda ƙungiyar ta Fulham bata samu ɗan wasan da zai mai gurbin Joao Palhinha ba, shi yasa kawai ta ce dawo, ta haƙura. Kawai a manta da zancen komai ba riga kammala, kawai abin da ya rage shine wannan wanda zai mai gurbin sa. To ƙungiyar bata samu ba, shi yasa ta ce masa kawai ya dawo. Shi ma Trevor Chalobah haka, shi kuma tattaunawa ne dama ma bata yi nisan da ya kamata a ce ƙungiyar ta kammala ɗaukansa ba. Cikin kwanciyar hankali aka watsar da komai, bayanan suka ƙare. Ban san me wannan bayan ɗin take tunani ba. 'Yan ƙasar Jamus ɗin su ma da nasu matsala da Allah. Kawai sai a zauna a ta bayani, a ta bayani, a ta bayani, a ƙarshe a ce aikin banza ne. Kuma ku ta ba mu wala mu ta bincike. Gashi dai kasuwar ma ta ƙare a halin yanzu, kuma hankalinsa zai kwanta. In ana magana akwai waɗanda hankalinsa zai kwanta a wannan kasuwa bayan rufe kasuwar a daidai wannan lokaci, babu magoya bayan da suka wuce na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda suke da fatan cefano Kylian Mbappe. Ban san yanzu ga wani kasuwa zan ce ba, 2024 kenan. To za mu ga 2024 bayan da za ta kasance kakan wasa biyu kenan ko uku a jiyar Kylian Mbappe yana muku abin da ya ga dama. Har yanzu dai babu abin da kuka yi, duk dai har yanzu bai zo ba. To shekara ta 2024 ma za mu yi dakonta, ai babu wani dogon nisa, yanzu yanzu ne za ga 2024 ta zo, in kuma ya sabunta kontrakin sa kafin nan kenan. Bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, kamar yadda magoya bayan ta suka daɗe suna ƙorafi, an bayyana cewar ƙungiyar ta yunƙurin cefanin wani ɗan wasan gaba a watan Yuni shekara ta 2023 da muke ciki. Bayanin da ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana ganin cewar ɗan wasa da take buƙatar cefanowa na gaba a wannan lokaci kamar ba zai samu bane, shi yasa ta haƙura da al'amarinsa ta mayar da hankalinta ga abubuwan da suke gabanta, wato cefano ɗan wasa Jude Bellingham. Abin da ya bani mamaki shine Fabrizio Romano da ya kawo wannan labari bai bayyana kowane ɗan wasa ne wannan ba, inda ya bayyana cewa sai a gaba zai furta kowane ɗan wasa ne Real Madrid ta yunƙurin cefanowa abin ya gagara. Mun ji bayani ma da ya alakanta Real Madrid da cefano Anthony Martial, amma duk da haka haƙar ta bai cimma ruwa ba, bata samu nasarar cefano Martial daga Manchester United ba. Kazalika bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid rawar da ta taka a wasannin farko-farko na gasar cin kofin La Liga shine yasa Florentino Perez yake ganin cewar ai ƙungiyar ma za ta iya, ba sai mun ƙara siyo kowa ba. Ya kwantar da hankalinsa kawai, yace shikenan mu je zuwa kakan wasa ne, ai zai zo ya wuce, muna nan da 'yan wasan mu kuma za su iya mana abin da muke buƙata. Abin da Florentino Perez bayanai suka tabbatar a kansa kenan a halin yanzu.
To kai fa kaji, magoya baya suna nan suna ƙorafi. Florentino Perez kuma ko a gajeren wandonsa ya ce ƙungiyar za ta iya. Kylian Mbappe, babu ma wani bayani da ya fito daga Madrid dangane da Kylian Mbappe. Ba mu karɓi wani bayani a wato kasuwar mintin ƙarshe da aka yi, hargowar da aka yi gaba, babu wani bayani ma da ya alakanta Madrid da Kylian Mbappe a wannan mataki. Babu wanda ma ya kama ganin Kylian Mbappe ko na minti ɗaya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To dai gashi an karkare ta yanzu kam, sai dai kuma a jira na gaba. Kazalika idan muka dangana Barcelona, Barcelona ma fa ta yi babban kamu a wannan kasuwan. Ta sallami 'yan wasa da dama. Kaga Ansu Fati ya dangana Brighton. Ɗan wasa Clement Lenglet ya tafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Naga 'yan wasa da dama, har ma Eric Garcia shi ma ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abde ma ya tafi Real Sociedad, duka Xavi ya sallame su. Bayani guda ɗaya da ya fito shine ƙungiyar ta buɗe wannan ƙofofi ne gabaki ɗaya don ganin ta kammala cefano Joao Felix daga Atletico Madrid da kuma ɗan wasa Joao Cancelo, wanda bata ɓata lokaci ba wajen tabbatar da kammala ɗaukar su a daidai wannan lokaci. Barcelona ta tabbatar da kammala ɗaukan Joao Felix, wanda ya kwana biyu yana buƙatar sauya shiga zuwa ƙungiyar, inda yarjejeniyarsa na zaman aro ne na kakan wasa guda, saboda duk dan a sa mata ta kammala ɗaukar su cikin lokaci kafin a rufe kasuwar. Shi ma Joao Felix haka, yarjejeniya na aro na kakan wasa guda ƙungiyar ta Barcelona ta kulla da Manchester City dan Joao Felix ya zama mallakinta a daidai wannan lokaci. Barcelona ta cimma burinta na cefano Joao Felix da Joao Cancelo kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar. Magoya bayan Barcelona na san sun ji daɗi dangane da yadda abubuwa suka tafi a mintin ƙarshe na kasuwar, duba da cewar dama damuwansu Joao Felix ne kawai da kuma ɗan wasa Joao Cancelo, wanda duka a halin yanzu mallakin Barcelona ne. Kuma za mu jira mu ga shin ko a ranar Lahadi duka 'yan wasan za su fara murzali da ƙungiyar ko yaya. Kazalika idan muka tsallake ƙungiyar ta Barcelona mu dangana birnin Paris a ƙarshe kafin mu karkare tattaunawa. Allah ya sa caji na ya kane in yi editing bidiyon na saka shi kai. Ta bari dai mu jira mu gani. Gashi dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ma ta kammala ɗaukan ɗan wasa Randal Kolo Muani cefanen mintin ƙarshe. An bayyana cewa yarjejeniya ta kulli na euro miliyan 90. Ƙungiyar ta PSG za ta biya euro miliyan 80 a farko, ko in ce euro miliyan 75 a farko, kafin ta biya euro miliyan 15 a kuɗaɗen ƙari don ganin ta kammala ɗaukan ɗan wasa wato Randal Kolo Muani. Kolo Muani ya zama mallakin ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci, kuma babban kamu ne bayan ta sallama ɗan wasa Hugo Ekitike ya bar ƙungiyar, shi yasa ɗan wasa Randal Kolo Muani ya samu gurbinsa a cikin togar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.